Tun da aka yi gwamnati a jihar Kano, ko ta soja ko ta farar hula, ba a taɓa yin gwamnatin da ba ta da manufa ko ba ta san inda za ta bi irin wannan gwamnatin makafin. Tun da aka ƙirƙiri wa'annan kwamishinonin, babu majalisar zartarwa ta gwamnati, ko dai kwamishinonin sun raina gwamnati ko gwamnatin ta raina kwamishinonin. Kaga wannan da ya ce ya kafa musu tarko, ya ce su zo su yi attending ɗin kansu. Intelligence faɗin mu sun fitan mana cewa gwamna shi ma tun ya zauna da gindinsa zai kafa kwamishinoninsa wanda yake so guda 19. Madugu ne ya samu 16 wanda ya tsuguna gwamnatin ya haifa. Yanzu da aka ka manta ta manta ya yi single treasury account wanda ya haifi gwamnatin. Alhaji, akwai abubuwa cewar idan kuɗi sun zo ala gwamna ba shi zai ji ba, shi zai ɗauka ba. Sunana Aminu Gurgu Mai Bulo, jigo a jam'iyyar PDP, former National Executive Committee na jam'iyyar PDP. Tun da aka yi gwamnati a jihar Kano, ko ta soja ko ta farar hula, ba a taɓa yin gwamnatin da ba ta da manufa ko ba ta san inda za ta bi irin wannan gwamnatin makafin. Bi misali, tun da aka ƙirƙiri wa'annan kwamishinonin, babu majalisar zartarwa ta gwamnati wadda ya kamata a ce ga ta wadda take a kafe. Kuɗaɗen ku nawa aka karɓo, kuɗaɗen ku nawa aka kashe, me za a yi muku a jihar Kano? Babu, Alhaji, saboda zargin da ake wa wannan gwamnatin ba wadda ta fi ta kama karya. Bi misali, akwai abu biyu. Na farko dai, ko dai kwamishinonin sun raina gwamnati ko gwamnatin ta raina kwamishinonin, domin akwai zargi mai ƙarfi. Intelligence faɗin mu suka ce mai girma gwamna, jigo wanda ya haifi ya tsuguna ya haifi wannan gwamnati, shi ne ya ba da sunan kwamishinoni guda 16. Deputy gwamna yana da guda biyu, gwamna yana da guda ɗaya. Kaga wannan da ya ce ya kafa musu tarko, ya ce su zo su yi attending ɗin kansu tsawon wata 6 ko 8 in ban manta ba, cewar idan ba su ba, kaga kenan wata za a iya cire su. To ina tabbatar maka intelligence faɗin mu sun fitar mana cewar da wahala gwamna shi ma tun ya zauna da gindinsa zai kafa kwamishinoninsa wanda yake so guda 19, ya wawuri da na jagoransa, domin ya zauna da gindinsa, ciyamomi ma nan gaba zai kafa su. Saboda haka kaga ba daidai ba ne. Kuma ga haka yau sakataren gwamnatin nan ya samu rashin lafiya, dare da rana muka dinga masa addu'a Allah ya bashi lafiya, amma doka ta bashi dama ya tafi neman lafiya. Yau ina tabbatar maka doka ta Allah ya dawo ya samu sauƙi, amma doka har izuwa yanzu bisa kama karya ta gwamnatin bata nuna mana cewar ga takardar da ya dawo kan aikinsa ba. A'a, mai girma sakataren gwamnati shi ne ya dawo da kan kansa. Bi misali, ya dawo ɗin nan aka ce an rantsar da acting sakatare na jihar Kano. Saboda haka aka kakkama shi da sauran rashin lafiya a jikinsa. Suka tafi har ofis, ya ce mu za a yi haka, mu za a yi haka. Saboda haka ina tabbatar maka gudunmuwar da muka bayar ba don a bani sakatare ba ne. A'a, na yi ne don a bani tikitin gwamnati a wannan gwamnatin da muke kai. Kaga abincin shan Madugu ne, ruwan shan Madugu ne, hatta hotel ɗin da zai kwanta ni ne, hatta jirgin saman da zai hau na Madugu ni ne. Ma kashe maƙudan kuɗaɗe aka jefan da wannan sakatare. Saboda haka ina ta
Wai Aminu Gurgu, wannan maganganu da kake ba za a iya cewa kawai zuwa kai ka tsara su ba, kake so ka jefa shakku cikin Kwankwasiya da kuma gwamnati don ku kawo rabuwar kai tsakanin mabiya, musamman a cikin gwamnati, ko yaya, tunda sun kada PDP?
To ai ka ji kai ma kace na jefa shakku, kaga sai na ji daɗi. Ba ta kai na yi sharri ko kage ba. Su kan gwamnatin kansu su yi bincike cewar shin Aminu a Gurgu Mai Fulo abin da ya faɗa, akwai majalisar zartarwa wadda aka kafa wadda ake taro duk Laraba na insecurity.
Kai ta yaya ka san wannan, baka cikin su?
Alhaji, ba inda ba da gwamnati ma nan, gwamnatin mai girma shugaban kasa Bola Tinubu, baka ji kwanan nan da ƙungiyar kwadago za ta shiga zanga-zanga ta lumana bisa hukumar da za a shiga ba? Intelligence faɗin su suka ba shi cewar sun bankaɗo cewar akwai fa wanda za su yi amfani da wannan damar domin su cutar da wannan al'umma. Saboda haka intelligence report ba wanda ba shi da shi. Jin jam'iyya ta PDP tana da intelligence report masu bani abubuwa wanda a gwamnatin tarayya.
Nake fada a gwamnatin jiha, nake fada har mai girma shugaban kasa Buhari da kai mun yi hira har ya gama gwamnati, inda na gode Allah, intelligence report in sun bani lissafi ko kididdiga ko ta kuɗi ko ta ɓarnar gwamnati, ka taɓa ganin an gayyace ta taɓa ganin an gayyace har likimoniya ta gama shekara 8 tsaf. Intelligence report ne suna bani lissafi irin wannan. To don wannan gwamnatin ta makafi ta karɓa, oh, ko ka kai ma kaka zama irin wannan yan bambalancin ma. Yanzu da ba daɗin hira ta suke ji ba, ina sukan gwamnatin likimoniya, dan yanzu sun zo sun zagen wani abu ne, ai ba wani abu, ai siyasa ce, Alhaji.
To amma misali sai a ce ta yaya har kake da wannan labarin wai ka ce majalisar zartarwa ta Kano bata taɓa zama ba? A menene hujjarka?
Shi ne na ce ma su bincike, ai gwamnati ya ai na biya gwamnati aiki. Shin an taɓa yin? Yanzu gwamnan yana ina? Wannan ma baya ganin, Alhaji. Yanzu ba cewa mun ya kai dinga fitowa ba.
Idan bai zauna ba, ta yaya za a ga ya fitar da waɗannan ayyukan duka ya amince a je a yi, ba sai majalisar zartarwa ta zauna ya yi ya gabatar musu da ayyukan ba?
Kar ka kare wannan gwamnati, Alhaji, ka zira idanu. In muka faɗa maka magana, in za ka bi ka bi. Ita ce take da adawa da da'awa cewar shin magana Aminu Gurgu mai fulo da ya faɗa a majalisar zartarwa tana aiki, ana zama tun da aka kirkiri gwamnatin, an yi council meeting wanda ake duk Laraba. Na yi shi kenan. In ba ina tabbatar ma ka bincika ko ta bincika ko kowa, ai aiki na biyan mutane. Shin wani abin da ya shafi sakataren gwamnati, yanzu ba Lagos ne aka zo a cikin ukuba da tashin hankali da aka sa al'ummar Najeriya a ciki, ma'aikata na jihar Lagos yau daga kwana 5 aka sassauta musu kwana 3. Wannan tamu ba sai propaganda ba, ta ilimi, ta lafiya, ta komai, ta ma'aikata.
Malam Aminu Gurgu.
Hatta local government ba ba su ayyukansu ba, Alhaji.
Malam Aminu Gurgu, ka yi zargin cewa wannan tsari da gwamna ya ɗauko wanda yake so ya aiki tukuru da kwamishinoninsa, da ya ce kowanne wata 6 ya zo ya gabatar da aikinsa, in ba haka ba kuma a ɗauki hukunci ko makamantansa a kansa. Kake so ka ce wai yana so ya amfani da damar ne ya cire wasu saboda ba shi ya naɗa ba. A nan ba za a ce anya intelligent ɗin naka bai baka, bai gaya ma gaskiya ba?
No, ni ba na gaya ma na ce aka ba masa aka yi 16, ma dubu ne ya sa 16 wanda ya tsuguna gwamnatin ya haifa. Yanzu da aka ka manta ta manta ya yi single treasury account wanda ya haifi gwamnatin. Alhaji, akwai abubuwa cewar idan kuɗi sun zo ala gwamna ba shi zai ji ba, shi zai ɗauka ba. Saboda haka suna hannu. Ba kwanan nan aka ba da naira miliyan 30,000 30 ba? Su da gwamnatin tarayya suna sa isa, su suna sun ba su, suna basu ba su ba. A jajiberin da za a bar gwamnatin likimoniya, mai girma shugaban kasa ba da naira miliyan 50,000. Amma intelligence report ina suka ce yana kallo Ganduje bai iya ɗaukan kuɗin ba har sai da wannan gwamnatin makafin ta zo ta tarar. Can naira miliyan 50,000, nan naira miliyan 30,000. Alhaji, kuɗaɗe ne gwamnati, ka san wa'idiya ce ta Ubangiji, daga ita sai Allah ya ɗauke ta ya danka mu a hannunta, kuma tana gana mana azaba, kuma mun batta da su. Ya rage ga al'ummar Najeriya da jihar Kano. Ba ta yi alkawari ba, in ban manta ba, wasu manta ba, a ranar ne ko a Gaya, cewar za ta yi irin mulki irin na Malam Ibrahim Shekarau, za ta ba lokal gamman kuɗaɗe. Yanzu muna jira ta bayar. Saboda haka internal min kenan wanda kowa ya ji Aminu ɗan tata ma yana magana akan wannan. Baiwa lokal gamman hakkin su yi na zaman lafiyar gwamnati. Sai ma'aikata, waccan tsohuwar gwamnati ana binta biliyan 69 na ma'aikata, garatuti ba ta iya biya ba. Wannan ya zo, ai da ya zo ya ba da biliyan 6, ban yaba maka ba, bai abban bai ji daɗi ba, ai ya ji daɗi, Alhaji. Saboda haka biliyan 6 ya iya cirewa ya bayar. Saboda haka kuma a yanzu muna jira gama biyan su wannan ma'aikatan, wannan hatta makarantu da ake tafi da aikin makarantu ba su iya taimakon su ba, amma sai propaganda ta ilimi.
Wai Gurgu, a intelligence report din naka sun gaya ma kwamishinonin da za a canza ko kuma sai lokaci?
Kuma wannan kun sun gaya ma, yanzu zan gaya ma. Saurin me kake? Ba zuwa nake same ku a rediyo ba? Har jira za ka yi, Alhaji. Ni na gaya maka da intelligence report din ya san hango cewar da yiwuwa Abba zai dawo da kwamishinonin nasa ne na kankin kansa 19. Ciyamomi guda 44 nasa ne. Ka gani?
Kuma ba rigima kake so ka haɗa gwamnati ba kuwa?
To na sa rigima he me ni a dawo har kashe mutane sun dora mu. Ni nake kashewa PDP. Har a gaban ka a gabanta sun zagi Goodluck Ebele Jonathan. Sun zagi PDP, Allahumma alaika bi PDP wani tsinanniya wani kafira. Ni yanzu nake su zauna lafiya, ba so nake Allah ya tankwabar da mulki da hannu na ci gaba da taimakon mutane ba sai me.